Daga lauya zuwa ɗan gwagwarmayar siyasa zuwa ɗaya daga cikin shugabanni mafi daɗewa akan karagar mulki na wani ɗan ƙaramin tsibiri da ke cikin halin kunci da talauci. A ƙarƙashin mulkinsa komai ya sauya, dokoki, tattalin arziki da ma makoma ƙasar gabaki ɗaya da ake kallon mara tabbas. Wannan shine labarin Lee Kuan Yew, tsohon Prime Minister na ƙasar Singapore. Miƙaƙƙiyar tafiyar da Lee ya yi daga sha'anin siyasa ba wai ta fara bane daga shugabanci, ta fara ne daga zama zakagurar lauya da ya samu horo na ƙarshen kwano, ya kuma shiga harkokin siyasa ne a shekarun 1950. Ya faɗa wa ƙasarsa a wajen samun 'yancin kai da gurin Turan Birtaniya, ya jagoranci wata gagarumar tafiya ta siyasa da manufar mallake ikon ƙasar da kansu. A lokacin Singapore na ƙarƙashin mulkin mallaka. Bayan ƙasar Singapore ta samu 'yancin kai a shekarar 1965, Lee Kuan Yew ya zama Prime Minister ƙasar na farko, matsayin da ya riƙe na tsawon shekaru. Na tsawon lokacin da ya kwashe yana wannan mulki, ya sauya fasalin ƙasar ta kowane ɓangare. A lokacin ƙasar na fama da matsanancin talauci, rashin aikin yi, ga gwamnati mai rauni. Aikuwa da hawan Lee kan karagar mulki ya sauya yadda ake tafiyar da tsarin gwamnatin ƙasar, daga sakwa-sakwa zuwa mafi tsaurin gaske. Duk wani jami'in gwamnati da aka samu da laifin cin hanci da rashawa ko mukankantarsa, ana hukunta shi tare da kore shi daga harkar gwamnati. Duk wani abu da ya shafi miyagun ƙwayoyi ana saka shi a jerin ƙasar guman laifuka. An kuma tilasta 'yan ƙasar bin duk wata doka dan dole ta hanyar hukunta su akan laifin da bai taka karya karya ba. Tsarin mulkin sa ya kasance na rashin tsoro, iko da ma na tsoratarwa a wani lokutan. Amma duk da haka Lee Kuan Yew ya sauya ƙasarsa na har abada. Ya kwashe tsawon shekaru 30 yana mulkar ƙasar Singapore, inda ya gina ƙasar mataki bayan mataki. Na tsawon shekaru da ya kwashe yana mulki, ƙasar ta sauya ga baki ɗaya: tituna da layuka masu kyau, gine-gine da ababen more rayuwa na zamani, hukumomi masu ƙarfi, tattalin arziki mai ƙwarin gaske. Da kaɗan kaɗan masu zuba hannayen jari suka riga an taiwa ƙasar, wanda ya nuna cewa duniya ta yarda da ƙasar 100%. A shekarar 1990 Lee Kuan Yew ya saukar kan karagar mulki, amma ya ci gaba da yin tasiri a harkokin shugabancin ƙasar. Lee ba kawai shugabanci ya ba, tsari ya gina, tsarin da zai ci gaba da tafiyar da ƙasar Singapore daidai da kowane irin zamani. He is a true definition of a leader.
Jama'a, kamfanin GT Mobile Data sun yi raba-raba, sun yi rahusa. Idan kuna buƙatar data mai sauƙin gaske wadda za ku daɗe kuna amfani da ita, kuma maza maza ku garza Play Store ko App Store ku sauke wannan manhaja ta GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu, kada ku bari a baku labari.